Sati yake biyan ku ne ko wata yake biyan ku ko yini?
Wata yake biya.
Wata yake biyan ku.
Eh.
Kamar nawa yake biyan ku kowane wata?
₦10,000.
Dubun 'yan bindiga ta cika, inda aka kama su kuma suka shaida wa manema labarai cewa manyansu duk wata ₦10,000 suke ba su. A kan ₦10,000 suke kashe-kashe, suke kashe mutane, suna tada zaune tsaye. Ku saurari zantawar da manema labarai sun ka yi da waɗannan 'yan bindigar domin jin ta bakinsu ta yadda ake ba su ₦10,000 a duk ƙarshen wata.
To, ka ce ka san daban. Idan mun je kana iya gwada mana daban?
Ina iyawa.
Ka san inda makaman suke?
To, na san inda suke saboda na san inda yake ba mu shi.
Ok.
Eh, amma in ya ɗauka ka ga ban iya ganewa.
Eh.
Amma na san inda yake kiran mu ya tara mu, yake kai a shi, kai a shi.
Ok, har ma kuna meeting kenan?
Eh, yake kira mu ne.
Direct na san daban.
Ka san shi?
Direct.
Ka san inda yake ɓoye makamai?
Na sani.
Kana iya nuna mini?
Eh, a ɗaki ne yake ɓoye su.
A ɗaki yake ɓoye su?
Eh.
Dukka yake ɓoyewa a ɗaki ko kuwa akwai inda yake ɓoye saura?
Eh, waɗanda dai mun ka gani mu, na ganin ma idona. A ɗaki na ga ya sa su.
Eh, to naka fa kai ina kake ɓoyewa?
Ni nawa, inda na ɓoye nawa a ƙarƙashin dutse ne tare da yaran. Su ma suna ɓoye nasu a nan.
A gurin?
Eh.
To, yayi. Wani alfarma ne kuke buƙata gaba ɗayanku? Ɗaga ido ka gani. Wani alfarma ne kuke buƙata gaba ɗayanku a muku? Kai ka fara magana.
Alfarman da muke so, mu a yanzu, mun tuba a wannan aikin don dama tilasta mu an kai. Eh, to amma mu muna son bakin wa'annan manyan nan da wanda duk adda sa hannu ciki, duka muna so ya zo hannunku.
To, kai ma wani alfarma ne kake buƙata a yi maka?
To, alfarman da nake buƙata, an dai yaudare mu, kuma mun tuba. Amma alfarman da nake so, duk inda suke suna yaudarar mutane, suna kashe ƙasa. Muna son hukuma ta yi ƙoƙari a kama su, mu ba da bayanai, a je a kama su su shiga hannu.
Kuna bayan da ni na maka.
Eh.
Na ma tambaya domin Allah.
Eh.
Kimanin nawa yake baku? Sati yake biyan ku ne ko wata yake biyan ku ko yini?
Wata yake biya.
Wata yake biyan ku.
Eh.
Kamar nawa yake biyan ku kowane wata?
₦10,000.
₦10,000.
Eh.
Kowane wata.
Eh.
Amma kamun ya fara baku 10,000, akwai alkawalin kuɗin da ya muku ko abun da ya muku kafin nan ya fara baku?
Eh, akwai.
Alkawalin me ya muku?
Alkawalin da ya yi, ya ce duk wata, duk sati zai ba mu ₦100,000.
Zai baku ₦100,000.
Eh.
Amma satin ya baku 100,000n?
Ko sisi bai ba mu ba.
To, kuma kana da iyali?
Ina da iyali.
Kana irin wannan aiki?
Eh.
To su ya kake yin ka ciyar da su?
To, su ba abin da nika ba su.
Ba abin da kake ba su.
Babu.
Tun ka fara aikin nan sau nawa ka je gujin su?
Ko ɗaya, ko sau ɗaya ban je ba.
Menene dalilin da ya sa baka taɓa zuwa gunsu ba?
Saboda bai bari na.
Bai barka.
Eh.
Amma ya barka ka shiga.
Eh.
Kuma bai zai barka ka je gida ba.
Ba zai bari ba.
To mene tunanin shi ya sa ya yi hakan?
To, ban san abin da a cikin rayuwar shi ba.
Babu. Duk wanda ya san yadda al'amuran matsalar tsaro ke faruwa a arewa maso yammacin Najeriya, musamman wanda ya taɓa hulɗa ko kuma wanda ya taɓa shiga hannun waɗannan 'yan bindiga, zai tabbatar da cewa su ainihin waɗanda ke wannan aika-aikar, akwai wasu manyansu waɗanda su ne ke amfani da su domin cimma miyagun manufofinsu, ma'ana waya Allah na samun kuɗi ko kuma wasu buƙatu nasu na daban. Za ku tabbatar da wannan zance nawa ne a lokacin da kun kalli wannan bidiyo, inda jami'an tsaro suka yi nasarar kama waɗannan matasa guda uku waɗanda ke da hannu dumu-dumu wajen aikata aika-aika a wannan yanki na arewa maso yammacin Najeriya, waɗanda sun ka bayyana cewa masu gidajensu ke sa su suna wannan aika-aikar. Sai dai abun baƙin ciki da ban haushi da ban mamaki da ban takaici da kuma tur da Allah wadai shi ne, idan mun ka diba duka-duka ko a aikin gwamnati, babban mafi ƙarancin albashi wanda hukuma ta tabbatar da shi shine naira dubu goma sha, ko in ce ₦30,000 a Najeriya. Amma sai dai kash, Wannan aiki aiki ne na masiha, na bala'i tun daga duniya har zuwa lahira. Kuma aiki ne mai matuƙar haɗari da tashin hankali da kuma rashin natsuwa. Wanda kafin a ɗauke su an yi alƙawalin cewa za a rinƙa ba su naira 100,000 duk wata. Duk da duk wanda ya san abun da ya kai, ya san me ma aka ce ma naira 100,000, ya san illar da ke tattare da samun naira 1,000 a rayuwa ta duniya da lahira, to ina da yaƙinin da masihar da zai fuskanta a lokacin da shiga wannan aika-aikar ba sai zai yarda ko da miliyan 100 a bashi ya yi wannan aika-aikar ba. Wannan matashi, kamar yadda ka faɗa cewa an mai alƙawalin cewa duk watan Allah Ta'ala, ko in ce duk makon Allah Ta'ala, za a bashi naira 100,000 idan suna ga aika-aika ta garkuwa da mutane da sata shanu da sauran aika-aika. Sai dai bayan ɗauke shi ne ake ci gaba da bashi naira 10,000 a duk watan Allah Ta'ala, kamar yadda za ku ji daga bakinsa a lokacin da jami'an tsaro suka kama shi. Ga cikakken zantawar da su jami'an tsaro suka yi da shi a lokacin da ya zo hannu.
Idan za a fito operation sai a kira ku, sai a baku ko?
Eh.
Idan kuka je kun dawo sai a ansa.
Sai a ansa.
Sai a ajiye.
Eh.
To shi Alhaji Yabani ina ne yake a yanzu?
A yanzu dai yana a Sakaba.
A yanzu yana a Sakaba.
Eh.
To, ka ce ka san daban. Idan mun je kana iya gwada mana daban?
Ina iyawa.
Ka san inda makaman suke?
To na san inda suke saboda na san inda yake ba mu shi.
Ok.
Eh, amma in ya ɗauka ka ga ban iya ganewa. Amma na san inda yake kiran mu ya tara mu, yake kai anshi, kai anshi.
Ok, har ma kuna meeting kenan?
Eh, yake kira mu ne.
Da kai nake.
Eh.
Za ka min wani alkawali?
To, zan yi.
Ka san daban ku?
Direct na san daban.
Ka san shi?
Direct.
Ka san inda yake ɓoye makamai?
Na sani.
Kana iya nuna mini?
Eh, a ɗaki ne yake ɓoye su.
A ɗaki yake ɓoye su?
Eh.
Dukka yake ɓoyewa a ɗaki ko kuwa akwai inda yake ɓoye saura?
Eh, waɗanda dai mun ka gani mu, na ganin ma idona, a ɗaki na ga ya sa su.
Eh, to naka fa kai ina kake ɓoyewa?
Ni nawa, inda na ɓoye nawa a ƙarƙashin dutse ne tare da yaran. Su ma suna ɓoye nasu a nan.
A gurin?
Eh.
To, yayi. Wani alfarma ne kuke buƙata gaba ɗayanku? Ɗaga ido ka gani. Wani alfarma ne kuke buƙata gaba ɗayanku a muku? Kai ka fara magana.
Alfarman da muke so, mu a yanzu, mun tuba a wannan aikin don dama tilasta mu an kai. To amma mu muna son bakin wa'annan manyan nan da wanda duk adda sa hannu ciki, duka muna so ya zo hannunku.
To.
Insha Allah.
Mun ji alfarman da ka nema, bari mu ji sauran 'yan uwanka me za su iya faɗa su kuma. To, kai ma wani alfarma ne kake buƙata a yi maka?
To, alfarman da nake buƙata an dai yaudare mu, kuma mun tuba. Amma alfarman da nake so, duk inda suke suna yaudarar mutane, suna kashe ƙasa. Muna son hukuma ta yi ƙoƙari a kama su, mu ba da bayanai, a je a kama su su shiga hannu.
Kuna iya ba da goyon baya a je a kamo su?
Muna iya ba da goyon baya sosai.
To.
Saboda ƙasar da suka kashe sun yaudare mu.
To.
Abinda
Da kai nake, kai ma cire hannu aljihu. Kai kuma, kai ma wani alfarma kake buƙata a yi muku?
Ina neman alfarma a kama waɗannan manyan namu. In dai an kama su, to komai ya zo ƙarshe. Sannan kuma ina neman alfarma don Allah a kai ni gida ni dai in gano matata saboda an mata aiki ne.
To, kuma ka san da wannan kana aikin nan?
Eh.
Kuma ka ce matanka 'yar mai gidanku babba.
Eh.
Mai gidanku, wani mai gidanku ɗaya?
Alhaji Babu.
Alhaji Babur. Shi da Alhaji Yabani waye babba?
To ina ganin dai Yabani shine babba.
Yabani.
Saboda ni ƙarami ne ciki da ban daɗe ɗauka na aiki.
Baka daɗe da ɗaukan ka aiki ba.
Eh, amma dai ina tunanin shi Yabani shine babba.
To, kimanin nawa ake baku a kowane rana ko kuwa sati ko kuwa wata?
Gaskiya ni dai ba a fara bani tukun. Amma dai sauran yara ana ba su.
Ok. Kai ba a fara baka ba, amma sauran yara ana ba su.
Eh, mu dai sai dai a kira mu, a ba mu karahuna, Yake mun yi aiki sai mu mayas. Kuma ni dai ban san inda ake ɓoye abun saboda ne ka san ƙarami ba yanda za a yi abun ga da shi sosai kamar wanda sun ka tsofa cikin aiki.
Maganan ka haka ne. To, kamar kai, a tambayan da ni na maka, na ma tambaya domin Allah. Kimanin nawa yake baku? Sati yake biyan ku ne ko wata yake biyan ku ko yini?
Wata yake biya.
Wata yake biyan ku.
Eh.
Kamar nawa yake biyan ku kowane wata?
Naira 10,000.
Naira 10,000.
Eh.
Kowane wata.
Eh.
Amma kamun ya fara baku 10,000, akwai alkawalin kuɗin da ya muku ko abun da ya muku kafin nan ya fara baku?
Eh, akwai.
Alkawalin me ya muku?
Alkawalin da ya yi, ya ce duk wata, duk sati zai ba mu naira 100,000.
Zai baku naira 100,000.
Eh.
Amma satin ya baku 100,000n?
Ko sisi bai ba mu ba.
To, kuma kana da iyali?
Ina da iyali.
Kana irin wannan aiki.
Eh.
To su ya kake yin ka ciyar da su?
To, su ba abin da nika ba su.
Ba abin da kake ba su.
Babu.
Tun ka fara aikin nan sau nawa ka je gujin su?
Ko ɗaya, ko sau ɗaya ban je ba.
Menene dalilin da ya sa baka taɓa zuwa gunsu ba?
Saboda bai bari na.
Bai barka.
Eh.
Amma ya barka ka shiga.
Eh.
Kuma bai zai barka ka je gida ba.
Ba zai bari ba.
To mene tunanin shi ya sa ya yi hakan?
To, ban san abin da a cikin rayuwar shi ba.
Sauran kai, kai ma domin Allah, ka ce yana biyan ku ko?
Eh.
Sati ne ko yini ne ko wata?
Abin da yake muna farko, sati.
Eh.
Eh.